يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ranar Litinin ruwan sama bai ba mu damar gabatar da muhadarar mu ta masallacin S19 ba. To ma ta sha'una illa an sha Allah. To ganin haka muka ce za mu gabatar da darasin a nan, tun da ɗori ne akan darasin da muka gabatar satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun yi darasi da muka yi mishi take da mu gudu tare mu tsira tare. Abinda darasin ya kunsa shine kowane musulmi ya kalli girman ni'imar musulunci da Allah ya mishi. Duk abin da Allah ya maka a rayuwa, babu abin da kimarsa ya kai addini, ya kai imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wanda yake so da wanda baya so. Wala yu'ti ad-dina illa liman ahabba. Amma Allah bai ba da addini sai ma wanda yake so. Faman a'tahu Allahu ad-dina faqad ahabba. Annabi ya ce duk wanda Allah ya mishi arzikin addini to ya nuna mishi ƙauna da soyayya iyaka. So kullum musulmi ya dinga duba ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mishi, ni'imar musulunci, ni'imar imani. Wannan shari'a da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana ba wani abu yasa Allah ya shar'anta mana addini ba sai soyayya da ƙauna. Babu wani abu da za ka yi da sunan addini wadda Allah shi zai ci ribar wannan abu. Duk abin da ka yi, duk girman abun, kai kake da riba, in ba ka yi ba kai kake da faɗuwa. Ya tabbata a cikin hadisul kudusi, Allah ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga annabi Adam alaihi salatu wassalam shine mutum na farko, har zuwa na ƙarshe jariri wadda daga haihuwansa shi ba da a sake haihuwa ba sai tashin alkiyama. Mutane da aljanu, Allah ya ce inda za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, Allah ya ce haka ba zai rage ni da komai ba, ba zan cutu da komai ba. Allah ya ce ba wata matsala. Law anna awwalakum wa akhirakum, ya ibadi ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun zam akan zuciyar mafi takawar cikinku, duk ku daidaita akan zuciyar wadda yafi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan ba zai ƙari mulki na da komai ba, in ji Allah. Banda Allah akwai wadda zai faɗi haka?
Ko a gidanka baka isa ka ce da 'ya'yanka da iyalanka da su bi ka su ma da'a da kar su ma da'a duk ɗaya ba ne. Abinda waɗannan jimloli suke isar mana na saƙo, shi fa Allah in ka lalace ka lalace ne makanka. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'atum falaha. To Allah ya shar'anta mana addini ne domin jin kai da rahama da tausayi. Idan kai addini ka kyautata ma kanka, in ka ƙi yin addini ka cutar da kanka. Abu na biyu sai muka ambata cewa kafirai suna hasadar addinin nan. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran.
أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi Allah ya ce suna buri law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina da su mai da ku kafirai bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce Allah saboda me ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da take ransu. Wani imanin kan yana hasadarsa. Mutumin kirki, kai mutumin kirki ne, kawai ke mutumiyar kirki ne, haka kawai tana jin haushinki ko yana jin haushinki. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi.
يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
To suna hasadar wannan ni'ima ta addini. Ka san ni'imar addini da imani ni'ima ne mafi girma da Allah ya maka. Na biyu, ka san kafirai da munafukai suna hasadar wannan ni'imar. Burin su ka lalace, ka kafirce, ka zama irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Allah ya ce suna burin da za ku kafirce yadda suka kafirce. Allah ya ce ku zam daidai da su. Allah ya ce wannan burinsu ne. To kai musulmi da kai imani, kai Ahlus sunna da kake riƙe da sunna, ka san akwai masu hasadar wannan ni'imar. Darasinmu na yau mun mishi take da kyakkyawan ƙarshe. Shine wannan ni'iman mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah da dogewa har mu mutu a kai. Al'amarin addini, al'amarin rayuwa, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Innamal a'malu bil kawati, innamal a'malu bil kawati, innamal a'malu bil kawati. Ayyukan da muke yi, ayyukan da muke yi, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Akan me da a cin maka? Akan me da a cin maka? Duk yadda baya ta yi kyau, idan ƙarshe ya ɓaci asara ta zo. Duk yadda baya ya yi muni, idan ƙarshe ta yi kyau an dace. Innamal a'malu bil kawati. Wannan ni'ima da Allah ya mana na imani, wannan ni'ima da Allah ya mana na musulunci, na sunna, to mu doge mu samu istiqama, mu ci gaba da kuma roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadiganmu har ƙarshen rayuwarmu. To wannan shine riba. Domin akwai fitintinu, akwai fitintinu da suke tasowa musulmai. Waɗansu sukan tafi da imaninsu, waɗansu sukan tafi da addininsu. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falidhalika fad'u wastaqim.
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا
Allahu rabbuna wa rabbukum.
Allah ya ce falidhalika fadu'u wastaqim kama umirta. Allah ya ce saboda haka kayi da'awa, fadu'u wastaqim, kuma ka tsaya car akan wannan hanya, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce kar ka bi son zuciyarsu. Jama'a mun ji cikin ayoyin da muka karanta a satin da ya wuce, Allah ya maimaita ka kiyayi biye ma son zuciyar waɗanda suke rayuwa ba bisa shari'a ba. Allah ya ce falidhalika fadu'u, saboda haka ka yi da'awa, wastaqim, kuma ka tsaya car akan addini da da'awarka, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wala tattabi ahwa'ahum. Allah ce kar ka bi soye-soyen zuciyansu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, kace na yi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai da ya saukar wa manzanninsa. Wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umurce ni na yi adalci a tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijina kuma shine Ubangijinku. Lana a amaluna wa lakum a amalukum, ayyukana yana gare ni, lana a amaluna, ayyukanmu yana gare mu mu da muka yi imani. Wa lakum a amalukum, kuma da kuka kafirce ayyukanku na gare ku. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata to sakamakon aikinsa shi ta shafa. Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum, ay la khusumata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Duk nisan tafiya akwai ran da Allah zai hada tsakaninmu mu koma zuwa gare shi. To ana bukatan tsayuwan daka.